Wani abu zan karanta muku da ya shafi irin waɗannan receipts ɗin da muke karɓa a POS, a supermarket, a asibitoci da sauran gurare. Saboda haka ku saurara da kyau, yana da matuƙar muhimmanci. Idan na gama karantawa zan muku bayanin abin da yake nufi. Aka ce BPA is found in receipt paper. BPA yana nufin bisphenol A. Aka ce BPA is found in receipt paper and appears to transfer readily from receipts to skin and to be absorbed transdermally. Retail workers who likely have more frequent exposure to cash receipts containing BPA than other Americans have been found to have elevated levels of urine BPA. BPA has been shown to be capable of crossing the placenta and to be toxic during early mammalian development. Aka ce this toxicity is relevant to humans given the similarities in BPA metabolism observed across species. Prenatal exposure of human infants to BPA has been associated with behavioral anomalies. That's all. Abin da nake so ku sani shine, kun ga waɗannan receipts ɗin ana kiransu da thermal receipts, waɗanda ake amfani da zafi a ƙera su. And waɗannan receipts ɗin suna da high level of bisphenol A. And shi wannan bisphenol A ɗin da yake kan waɗannan receipts ɗin, in ka taɓa waɗannan receipts ɗin, nan da nan za a iya absorbing ɗin shi ta fatan kai shiga cikin jikinka. And wannan abun kwata-kwata ba a so yana faruwa da mutane saboda ba abu ne mai kyau ba. Yanzu tambaya a nan shine, meye ne abin da bisphenol A ɗin yake sa jikin mutum ya kamu da shi? Shi wannan BPA ɗin da muke ta magana kai tun ɗazu, hormone disruptor ne, wato yana shiga jikin mutum ya yi mimicking hormones ɗin jikin mutum, da wanda hakan zai iya sa mutum ya zo ya kamu da matsaloli daban-daban. Sa'annan kuma yana iya interfering da immune system na jikin mutum, wato yana iya affecting yanda garkuwan jikin mutum ke faɗa da abubuwa in suka shiga jikin mutum. An yi linking exposure to shi wannan BPA ɗin da reproductive issues, wato matsalolin haihuwa, metabolic issues kamar su ciwon shuga, kamar su obesity, wato ƙiba sosai, sa'annan kuma yana ƙara ma mutum yiwuwar kamuwa da cutar kansa.
And again, har masu ciki ma yana affecting development na babyn da suke ɗauke da shi.
So yana da matuƙar muhimmanci mu sani cewa ta'ammali da wannan receipt ɗin ba shi da amfani. Wani lokaci za ku ga in kuka karɓa, within kwana ɗaya biyu abin kwata-kwata ya ɓace, rubutun ya ɓace, ina ya tafi? Ka kwashe shi a skin ɗinka ya shige cikin jikinka baka da labari. And in haka ya ci gaba da faruwa over time, zai iya zuwa ya causing maka matsala. Idan ma ya zama dole sai ka yi ta'ammali da irin waɗannan receipt ɗin, to sai ka yi ƙoƙari ya zama cewa duk lokacin da zaka taɓa irin wannan receipt ɗin ba ruwa a hannunka, hannunka is not wet, sa'annan kuma ba wani abu maiƙo-maiƙo a hannunka, saboda shi ma yana taimakawa ya ƙara ma fatar ka sauƙin absorbing shi wannan BPA ɗin da yake kan waɗannan receipt ɗin. Suna da matuƙar muhimmanci a kiyaye. Allah sa mu dace.